Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Dandalin Kundi, wanda ni Hauwa'u Sha'ibu Sani ke jagoranta. Wanda Kundin Muryar Mawaƙar Arewa, wato Northern Hausa Singers and Film Production, ke ɗaukar nauyin kawo muku. Masu bibiyan mu, kar dai ku manta muna da shafuka a Facebook, TikTok, YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Muryar Mawaƙar Arewa. Tare da ni a har kullum mun karɓi baƙuncin baƙonmu wanda ya shahara a rubuta fina-finai na zamani da dai sauransu. Kar dai na cika ku da surutu, an ce a waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. So saboda haka baƙonmu, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Masu kallon mu za su so ka gabatar musu da kanka.
To, jama'a, assalamu alaikum. Sadam Umar sunana, kuma ni haifaffen garin Jajira ne. An haife ni shekara ta 1990.
Masha Allah.
Na fara karatun firamare ɗina a garin Jajira a shekara ta 2000 zuwa 2006. Secondary school ɗina ita ma a nan na yi, Jajiran, shekara ta 2006 zuwa shekara ta 2012. Daga nan sai na tafi Aminu Kano College of Islamic and Legal Study, wato legal kenan. Na yi karatun diploma na a ɓangaren Hausa Islamic daga 2012 zuwa 2015. Kuma cikin ikon Allah na fita da first class.
Masha Allah.
A daidai wannan ƙadamin ne kuma na yi karatun kwamfuta na a Prevailing Computer Institute of Technology da ke nan Ƙofar Nasarawa, inda shi ma na kammala da upper credit.
Masha Allah, masha Allah.
So a taƙaice dai kusan wannan shine taƙaitaccen tarihi na.
To Malam Sadam, ya aka yi aka tsinci kai a masana'antar ta rubuta Kannywood har aka fara rubuta fina-finai?
Haƙiƙanin gaskiya wannan tambaya ce da ta shafi dogon labari. To amma zan yi ƙoƙari in taƙaita shi. Wato tun ina secondary school ni ma'abocin son karanta littattafan yaƙi ne, yaƙe-yaƙe da kuma soyayya. Domin bana mantawa, a wancan ƙadami ba ni da littafin da na fi son karantawa a cikin littafin yaƙi irin littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini da kuma littafin marigayi Abdullahi Bukar Yaron Malam. Waɗannan su ne manyan marubuta ɓangaren yaƙi da nake karanta littattafansu. Nakan yi tattaki tun daga unguwarmu har zuwa Rijiyar Lemo, wajen kilomita 6 ce, amma a ƙasa zan je in siyo littattafan.
Ka dawo.
Kafin in zo gida wajen guda shida na karance su a hanya.
Kai.
Sannan kuma littattafan da suka shafi soyayya, akwai marubuciya Fauziya D. Suleiman da kuma Nazir Adam Salihi, wanda su kuma su ne marubuta ɓangaren soyayya da nake karanta littattafansu. To tun daga wannan lokacin na fara kwaɗayin ya zan fara rubuta littafin yaƙi ma. To cikin ikon Allah akwai wani ɗan uwana Sammani Zangina a unguwarmu, shine ya yi jagoranci na. Dan a lokacin ban san ko ina ba, yi jagoranci na zuwa wajen shi wannan Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya zama ubangida na ɓangaren littafin yaƙi. Na fara ƙoƙarin rubutun yaƙi har na rubuta.
Da ke shi ma Lokacin rubuta littafin yake yi.
Ƙwarai kuwa. To a lokacin shi ya dafa min har na rubuta littattafai guda biyu, Kusantar Ajali na ɗaya da na biyu, da kuma Muguwar Tafiya shi ma ɗaya da na biyu. To daga nan sai na fara kwaɗayin yaya za yi ni ma in ga sunana yana yawo a jikin sikirin na kwamfuta a ɓangaren rubutun fim. To sai na fara fafutuka. To a nan ne dai har tafiya ta kai tafiya na zo Muhammad Balaraba Muhammad Baharu shine wanda ya koya min rubutu tare da sauran abokananmu da muke karatu na ɓangaren rubutu a wannan ƙadamin, har na iya rubutu. Daga nan kuma aka fara gwagwarmaya yadda za a yi a shigar da fim ɗin, labarin ya zama cewa an yi shi a fim. To nan muka haɗu da su Umar Wonderful da kuma baban nan Suleiman Wamboyi, wanda su ne suka fara haska labari na.
Yawwa, sai ka fara rubuta script.
Eh, wannan ne na fara rubuta.
Ok, shi rubutun littafi daban ne da rubuta script.
Ai ba ma, ai ma tsarin su ma ba ɗaya ba ne. Shi rubutun littafi na yaƙi ko na soyayya rubutu ne da yake zube kawai, rubutun zube ne ra kawai.
Kawai da aka yi.
Yayin da shi kuma rubutun fim akwai ƙa'idoji da dokoki wanda ba ɗaya yake da rubutun fim ba gaskiya.
Masha Allah. To Malam Sadam, wani ƙalubale ka fuskanta kafin ka fara rubutun littafi? Wani irin challenges ka fuskanta a rayuwa?
Ƙalubale na ni a gida ma na fara fuskantar sa.
Masha Allah.
Daga gida kuma ya fito layin unguwa, daga layin unguwa ya kasance a gari gaba ɗaya.
Sannan kuma sai fafutukar gwagwarmayar inda za a je a haɗu da waɗanda suke da abun.
Shi ma ƙalubale
Shi ma ƙalubale ne babba. Idan na fara da gida, ƙalubale na da na fara fuskanta a gida, wasu daga cikin 'yan gidanmu suna ganin harkar da na ɗauko ba harka ce mai ɓullewa ba, ba harka ce wadda zan iya kai ga nasara ba. Kawai kamar tsantsan tsagwaron sakarci ko shashanci ne, duba da harkar fim mu a karkararmu da kewayen karkararmu babu wanda ya yi ta, balantana a ga me ya samu. Wannan ne ake ganin kamar ni ba zan iya ba. Saboda haka bai kamata ma in ɗauko wannan layin ba. To ƙalubalen da na fara fuskanta a gida kenan. Sannan ƙalubalen na biyu da na fuskanta a layin unguwa, abokanai na ne da muke rayuwa da su, wanda suke yi min dariya a wasu lokuta, ko suke hantara ta, ko suke gwasale ni, kamar shirme nake yi, musamman idan sun gani da biro da takarda ina rubutu, suke gani na a matsayin wanda ban san me nake ba. Saboda haka shashanci ne. Saboda haka a nan dai, amma ba zan taɓa mantawa da mutum biyu daga cikin abokaina ba. Isaac A. Salisu da ake kira Chairman da kuma Hashim A. Yahaya wanda ake kira Saira. Waɗannan mutum biyun su ne suka jajirce wajen bani ƙwarin gwiwa wajen gudanar da lamarina na harkar fim. Amma ba don su ba, da tuni na sare na haƙura. Saboda yadda ake hantara ta da gwasalata, kin san yanayi na abokantaka. In dai a cikin abokanka baka samun ƙwarin gwiwa, to za ka ga duk wasu abubuwan da za ka ga ya fita daga ranka. To wannan na samu ƙalubale a layin unguwa a ɓangaren abokai.
Kuma dama ka san komai a rayuwa in dai za ka yi shi, za ka yi achieving, sai ka samu irin wa'innan challenges da ƙalubale.
To daga nan kuma sai mutanen gari suka ɗauka. To ko wannan ya ɗauko hanya da zai lalace, ya ɗauko hanya da zai wata ƙofa, wata hanya da ba za ta ɓulle da shi ba, ya ɗauko wani babban aiki wanda ai 'ya'yan talakawa ba sa yi. Saboda haka me zai sa kai ka tsunduma kanka kana ɗan talaka ka shiga harkar da ba za ka iya ba? To a yi magani. Wannan su ne kalaman da mutanen unguwa suke faɗa. Kuma suke zuwa kunnuwa na, amma duk da wannan hakan, abokaina ba su gaza wajen bani ƙwarin gwiwa cewa in dage ba.
Masha Allah.
Nasara tana gaba. Haka na ci gaba da fuskantar wannan ina karwa har dai aka kai ƙadamin da na yi rubutun, na koyi rubutun, na kuma yi rubutun, to waye zai karɓi rubutun? Nan ma ƙalubale.
Shi ma ƙalubale ne mai
To wannan shine ƙalubale shi kuma a ɓangaren abin da ya shafi. Na sha bin mutane, produsoshi da daraktoci daban-daban wanda a yanzu ba zan iya lissafo sunayensu ba. Amma ban iya kaiwa ga gaci ba. Akwai labarurruka kyauta wanda na buga su in script sun kai alal aƙalla guda uku domin dai a yi labarin.
Kawai a yi labarin, kawai a haska, kawai
kai. Ni kawai buri na a yi labarin. Amma har yanzu zancen da nake miki, wa'yancan dai da na sadaukar da su ban san ina suke ba.
Ba a ma haska sun ba kenan.
Ban ma san ina suke ba, su wa'yanda suka karɓa ɗin ban ma san ina suke ba a yanzu.
Masha Allah.
Saboda haka wannan ƙalubalen na same shi gaskiya. Kuma alhamdulillahi daga baya
an samu abin da ake
aka samu abin da ake buƙata.
To Malam Sadam, aƙalla a yanzu ka rubuta fina-finai kamar guda nawa?
Suna da ɗan yawa gaskiya, ba laifi. Amma fim ɗina na farko wanda aka fara yi shine Rai da Numfashi.
Rai da Numfashi.
Eh, Rai da Numfashi shine fim ɗina na farko wanda kamfanin Wonderful Movie Nigeria Limited suka ɗauki nauyi. Wanda baban nan Suleiman Wamboy shi ne ya bada umarni. Wannan shine fim ɗina na farko. Sannan kuma sai na zo na yi Ruhin Jikina, wanda shi ma Eh, shi ma yana ɗaya daga cikin wannan fina-finai na wancan kamfani na Wonderful.
Ruhin Jiki?
Sannan again dai na ƙara yin Matata Ce, wadda Allah ya ji ƙan rai, Saratu Gidado ta fito a matsayin kamar babbar jaruma a labarin.
Matata Ce.
Eh, Allah ya ji ƙanta da Eh, to shi ma na rubuta shi ma dai wancan kamfanin na Wonderful shine ya
rahama. Duk dai wa'innan kamfani da suke.
Sannan na yi Matar So. Matar So amma season 1 kaɗai na rubuta. Shi ma dai wancan kamfanin na Wonderful shine ya haska. To daga baya kuma sai na zo na yi Dangina, wanda Kundin Murya a Mawaƙan Arewa wato suka ɗauki nauyi, wanda kusan a iya cewa shine ma yake tattauna da ni a halin yanzu.
Masha Allah.
Na yi wannan fim ɗin. Alal aƙalla dai fina-finan suna da yawa, akwai kuma wanda na rubuta ba a kai ga aikinsu ba. Akwai Sirika, yanzu yana nan kan hanya, insha Allah za a ɗauke shi, yana nan. Sai kuma Shikaya, shi ma yana nan tafe in Allah.
Aƙalla dai a yanzu dai, kawo yanzu dai muna so mu san iya adadin.
A bisa ƙiyasi, Da waɗanda aka rubuta da waɗanda ba a rubuta ba, za su iya kaiwa alal aƙalla 18 zuwa 20.
Masha Allah.
Eh.
To, akwai wani fim ɗin da ka taɓa rubutawa wanda ya yi suna, ya shahara, aka san shi, ya zama popular?
Fim guda ɗaya ne wanda nake tunanin ya yi tasiri, shine Ilimayin Fim, wanda shi ma wancan kamfanin da Ilu Mayen Fim, wanda Musa Mai Sana'a ya fito a matsayin jarumin fim ɗin.
Me sunan shi? Ilu
To, wannan fim ɗin ya ɗan yi motsi sosai gaskiya a lokacin, domin kusan shi ne ya motsa shi wancan kamfani na wanda da nake baki labari, har ya zama da cewa suna producing ɗin fina-finai har Kuma ana karɓa, eh.
ana karɓa. Masha Allah. Me yake jawo zaka ga labari yayi kyau? Kamar yanzu yadda kake rubuta, za ka tsara labarin ka yayi kyau, amma kuma rashin sanin marubucin da ya rubuta labarin, sai ka ga fim ɗin ya ƙi mutane sun ƙi karɓan shi, amma kuma za ka ga labarin, ka tsaya ka zauna ka ga labarin ya amsa, yayi kyau, amma rashin sanin marubuci sai ga labarin yayi ƙasa, fim ɗin bai tashi ba. Me yake jawo haka?
Eh, matsala ce daga masana'antar ta Kannywood gaba ɗaya. Saboda abin da masana'antar take ƙoƙarin ta nuna shine wa ka sani Wa ya san ka.
wa ya san ka.
Idan har ba a san waye kai ba, to komai iyawarka, to ba ma za a kalle ka wal na a karɓa abinka. Ma'ana, ba a ƙoƙarin jawo ko ƙoƙarin tallafawa
Wanda yake ƙasa. Na ƙasa.
Matsakaitan marubuta da za su zama kullum dai top ɗin nan su ne ake amfani da su.
Na top top ɗin ake amfani
Sai zama da cewa su masu ɗaukar nauyin sun fi amanna da manyan marubutan. Shi yasa sai ki ga har kullum dai su aka sani, manyan.
To kuma su ake so kuma a ƙara haskawa.
Ba a sanin ƙananu. Wannan shine abin da yake dakushi, zaki ga mutum ya iya rubutu amma ba ma a san yana yi ba.
Shi yasa za ka ga sometimes sai na rasa me yake jawo, za ka ga fim har a gama, a fara fim a gama, kai ba za ka fahimci me fim ɗin yake koyarwa ba.
Yana da alaƙa da abu ɗaya. Idan har aka ce mutum ya iya abu, to zaki ga idan ya kulle kansa, ko da shirme ya yi, to za a karɓa. Saboda kawai an yi amannan cewa kawai ya iya. Sai da
To amma kuma sai a yi fim ɗin har a gama ba za ka fahimci me ake nufi ba.
Eh, abin da yake faruwa a nan shine wancan ya kawo mai aiki, wancan ya kawo mai aiki, wancan ya kawo mai aiki, aiki ya mai yawa a kansa. To saboda haka yaya zai yi ƙoƙarin yayi covering ɗin duk wa'annan aikin da aka kawo masa? To yasa kuma ni ɗan adam ajizi ne, dole za a ga a wasu gurare ya ɗan yi tuntuɓe, saƙon bai isa inda ake so ya kai na labarin ba. Yasa za a ga an ɗan sami. Amma inda a ce akwai yawaitar marubutan, ana ba su ayyuka, to kowa zai tsaya tsayin daka wajen ganin yayi abin da ya dace, saƙon ya je inda ake so ya je.
Da a ce za ka zama shugaban masana'antar Kannywood, kana kallon wani irin gudumawa na gyara za ka iya ba ma wannan masana'antar?
Zan yi ƙoƙarin in ga na tallafa duk wani wanda yake ƙoƙarin ganin ya zama wani a ɓangaren da yake so ya zama. Misali, ɓangaren marubuta, zan ba da kulawa sosai, musamman ta ɓangaren orientation, yadda za a nuna musu yadda za su yi rubutun da kuma yadda za a haɓaka su da yadda za a tallafo su don ganin an karɓi.
Especially ƙananu.
Eh, ƙananu.
Saboda kowa da irin experience ɗinsa, baka san me bane wannan ya wannan.
Gaskiya ne. Haka ma ɓangaren jaruman maza da mata, haka ma ɓangaren masu ɗaukar hoto, cameraman kenan, da ɓangaren ma duka dai wani ɓangare na harkar fim, to zan yi ƙoƙari in ga na tallafo, na reno wasu domin su zama manya a gaba. Saboda idan har aka ce manyan su ne kawai a sama, to a yayin da manyan suka ƙare, ko babu mutuwa tsufa na nan, akwai lokacin da wasu abubuwan responsibility ba zai iya yiwuwa ba akan abin da ya shafi Eh, yawwa.
Especially manyan jaruman nan. In ka san su kamar yanzu, for example, mutum zai yi fim sai ya ce lallai sai babban jaruma zai Yawwa, sai sanannen fuska.
Sai sanannen fuska. Haka.
Kaga irin wayannan ma suna ba su wahala.
Gaskiya ne. To a lokacin da aka ce an nemi wa'annan manyan an rasa, saboda ba mu ne da ranmu ba, ba mu ne da kanmu ba, za a iya neman mutum a rasa. To idan babu kuma wa'anda za su biyo baya, sai ka ga cewa shikenan masana'antar ta mutu. Wannan shine abin tambayar da ya kamata a ce shugabannin masu kula da harkar masana'antar a yanzu suna dubawa. Idan aka ce manyan sun ƙare, to yaya za a yi? Masana'antar ta tsaya kenan, an daina harkar, ko ko ya za a yi? Kin ga dole dai wa'annan na ƙasan da sai an reno su, saboda su ma su zama manya wata rana.
To masha Allah. Malam Saddam, su waye iyayen gidanka a Kannywood?
Na. Balaraba Murtala Muhammad Baru, darakta kuma marubuci, shine babban ubangidana, tunda shine ya koya min harkar rubutu. Sannan Umar Wonderful da Baban Suleiman Wamboy su ne iyayen gidana na biyu, tunda su ne suka fara haskaka bin rubutuna. Sannan sai kuma Yunusa Muhammad Gaya, chairman na Kundin Muryar Mawaƙa, shi ma yana ɗaya daga cikin iyayen gidana, domin bayan su Wonderful sai shi ne a gaba wajen haska labarina. Sai da haka kusan waɗannan su ne iyayen gidana a harkar fim gaskiya.
To a cikin wayannan iyayen gidanka, waye ne the best a cikin su, wanda shi ne wanda asalin ya fara supporting ɗinka, wanda shi ne kawai the best, asalin babban mai gidanka a cikin su ukun nan, waye ɗaya?
Kusan kowanne yana da muhimmancinsa a gefe, amma illa iyaka a iya cewa komai daga matakin farko ake farawa, tunda yaro ma daga rarrafe yake farawa zuwa tashi. To idan aka kalli wannan harkar, na iya cewa Balaraba Murtala Muhammad Bari shine uban gidana, saboda shi ne ma ya koya min yaya ma ake rubutun, saboda idan ban san ya ake rubutun ba, to ba ma zan yi rubutu ba, na haɗa karɓa.
Ba za ka zo ka Masha Allah. To wani saƙo za ka baiwa da ƙarshe, za ka ba wa masu kallo da kuma mutane yayin da suke following ɗinka, wanda suke jin daɗin labaran ka, wani irin saƙo za ka ba su?
Saƙo na zai iya kasancewa kamar guda biyu zuwa uku. Na farko, duk wani wanda ya ce zai ɗauko abu ko zai yi abu a kowane irin mataki na rayuwa, kar ka ce ba zai iya ba. Saboda yadda Allah ya ba wancan fikira da basira ya iya abu, to haka shi ma ya ba wani matsayi. Ita harka ta ƙwaƙwalwa, Ubangiji bai bambanta ta ba, ya bambanta ta ne kaɗai na kaifinta, amma bai ce ɗan masu kuɗi ne kaɗai yake a gaba akan ɗan talakawa ba, bai bambanta wannan ba. Za ka samu su da dama ma 'ya'yan talakawan sukan iya yin abin da 'ya'yan masu kuɗin ba sa yi. Saboda haka idan har aka ce akwai wani abu da kaɗai wasu ne za su iya yin sa, kai kake ganin wannan ne, to ka faɗi. In dai kana ganin cewa ni ba zan iya abu kaza ba saboda ni ba wani ba ne, to ka faɗi a rayuwa. Saboda haka waɗanda suke ganin mutum ba zai iya aikata wani abu ba, to gaskiya su daina, kuskure ne a rayuwa. Babu wani abu da ɗan adam ba zai iya ba. Shi yasa ni duk wani wanda ya taso ya ce zai yi abu, to ina ba shi goyon baya. Kowane abu ne kuwa na rayuwa, zan ce zai iya, zan ba shi ƙwarin gwiwa, sai dai in ya jaraba din ya ga ba zai iya ba, da kansa ya haƙura. Amma dai a matakin farko ba zan iya cewa ba zai iya ba, duk girman wannan abu, saboda na san baiwa ce.
Haka ne, komai baiwa ce kawai, kai ka gwada mutum kake sanin wani baiwa yake tattare.
Sannan saƙona na biyu, a rinka ƙoƙarin kallon labari a yi hukunci na adalci, saboda akwai waɗanda suke kallon labari kawai don jin daɗi, ba tare da sun fahimci ko sun yi ƙoƙarin gano me wannan labarin yake so ya isar ga al'umma ba. Mafi akasarin wasu kawai kamar wasu wani selecting ɗin behavior na cikin labarin kawai suke ɗauka na ra'ayin kansu kawai su yi amfani da shi, amma gundarin message ɗin labarin ba sa ƙoƙarin ɗaukar sa. Misali, idan aka ce ga wata hanya da ake bi a yi damfara, ana nuna wasu hanya da ake bi a yi ƙwace ko a yi sata, sai ga wasu mutane sun ɗauki wannan hanyar.
Ba sa jira su ga
Kuma mu ba ƙoƙarin mu nuna wannan hanya ba, a'a, muna so masu yin a halayya irin wayannan, menene sakamakon su a gaba?
Ƙarshe.
Sai ga an yi upside down, an wafintar da ainihin saƙon da muke so mu isar, an karkata, an ɗauki wa mummunar wanda mu kuma ba haka muke so mu isar ba. Saboda haka makallata da masu kallon mu yana da kyau su rinka tsaftace zukatansu yayin da suke kallon fim, me saƙon yake so su ya isar, sai su yi ƙoƙari su ɗauka.
So masha Allah, duk da kallon cewa lokaci yana hararan mu, a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri. So za ka yi sallama da masu kallon mu da masu sauraron mu, ka musu sallama.
To masu kallon mu da masu sauraron mu, muna muku barka da jimirin sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci. Sadam Umar Jajira sunana, nake wa kowa da kowa fatan alheri.
To, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Dandalin Kundi, wanda Kundin Muryar Mawaƙar Arewa ke ɗaukar nauyi, wato Northern Hausa Singers and Film Production, wacce ni nake jagorantar shirin. A nan muke muku fatan alkhairi. Bisalam, sai an jima.